Wani ɗan majalisa ya cika rigarsa da iska da inda har ya gudu ya bar takalminsa da kuma hularsa kamar yadda kuke gani. Wannan shine labarin da ke trending a social media a halin yanzu. So kamar yadda rahotanni da suke zuwa, an ce shi dai ɗan majalisar nan ya share kusan wata 9 bai neme su ba a jihar Kaduna, a yadda labari ya zo. Wani daga bisani sai aka ce sai ya ziyarce su. Wannan ɗan majalisa an ce yana wakiltar Ikaru da kuma Kubau. Biyo bayan haka ne shine fusatattun matasa suka far masa, wanda ala dole sai da ya manta hularsa da takalminsa, ma'ana ya ari na kare. Za ku ga cikin bidiyon da zan sa muku ana ta dukan wata mota.
Kai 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 kai, kai haƙuri, kai haƙuri, kai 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 kai.
An ja motar an yi gaba. Wannan shine dai hula da takalmin da ya bari lokacin da ya are na kare domin tsere cewa rayuwarsa, ma'ana domin tsere cewa wannan farmakin na matasa. Sai dai ta gefe guda kuma ga rahoton yadda ya kama wani bawan Allah inda yake faɗin cewa wannan labarin fa ba gaskiya ba ne, wasu 'yan iska ne, 'yan PDP ne, saboda ya bar jam'iyyar PDP suke cewa ya ci amanar su. Wannan dalili yasa suka tada hatsaniya sannan suka far masa. Ya ce to amma yanzu haka suna tare da wannan dan majalisa, alhamdulillah. To a ƙarshe dai, wani labari ne ya fi zama gaskiya? Waɗanda suka sani ku zo ku ƙara mana haske. Ga dai ɓangaren takalminsu da hularsa da aka ce fa fusatattun matasa ne wanda kamar ya kai wata 9 ma bai neme su ba, ya sa wannan lokacin ya zo su kuma suka masa haka. Ta nan ɓangaren kuma wannan bawan Allah ya ce a'a, wasu fusatattu ne daga jam'iyyar kamar PDP aka ce saboda ya bar jam'iyyar su suka masa haka. Wanne ne gaskiya? Allah ya samu dace.